Dama kamar da aka mention ɗin abubuwa da ijama da sauran abubuwan da ake. To, na ji daɗi ƙwarai da an ka gayyato ni domin in faɗi ni kuma namu fanni na harkar wasanni ƙarƙashin wannan jagoranci na Alhaji Abubakar Dutsen. Kamar da kuka sani, competition da gabata, mun ga competition na barka da sallah wanda muka gudanar nan birnin jiha, wanda aka ƙare tsakanin Aminu Drama Sansanin Gwandu, kamar yadda muka shirya organizing din, inda muka gudanar da competition, aka kai final, aka samu kyauta very fine, aka buga final wadda ba a taɓa buga ba wannan jihar. So akwai timatimai da yawa waɗanda ba su samu shiga wannan gasar ba. So ganin irin da aka gudanar da competition na Alhaji Abubakar Dutsen Mari, an buga final kuma an arrange wanda ba a taɓa ba wannan jiha, shine sauran timatimai suka kawo mana korafi da cewa duk Allah suna son mu kai musu iso da magana da roƙo wajen request ɗinsu wajen shi Alhaji Abubakar Dutsen Mari, da duk Allah a gaggauta aza musu wannan competition da ake gudanar kowace shekara saboda timatiman da ba samu shiga ba. Mun iske mai girma Alhaji Abubakar Dutsen Mari, Majen Gwandu kuma permanent secretary, mun yi magana da shi, ya ba mu go ahead na cewa yanzu abin da yake son a buga competition APC Cup an da shi Alhaji Abubakar Dutsen Mari. Kuma kamar da mutane suka gani, aka gudanar da jan final, aka umfana, timatiman da suka shigo kowa ya umfana. Ya yi alƙawarin cewa wannan competition aka bugawa zai duk abin da muke gani, prize da za a yi zai fiye da wancan wanda an ka buga. Saboda haka ne ya ce a sa wannan competition, a sa take ne na APC Cup 2023, saboda soyayya ta da mai girma gwamna da mai girma Alhaji Abubakar Dutsen Mari da soyayya ta da duk mutanen da APC, saboda mutum ne wanda ya ba harkar ƙwallo support fiye da yadda ake tsammani. Saboda haka ne matasa shi na ɗaya daga cikin abin da suka tura da cewa da Allah suna son ya turo musu gaisuwar su da irin godiya da irin korafin da sun kai har ya ansa na a koma aza musu wannan kohin a gurguje wanda ba ta. Eh, ya yadda, saboda still ma yau an fara competition nan tun sallah, one week after sallah. Yau ma ana second round, an ka zo zaka ana buga ƙwallo tsakanin Sansanin Gwandu da Walin na can Nagar College, wanda an kare first round, yanzu second round ana buga. Waɗancan ba local government da ba. Mun buga, mun je Koko, mun yi zoning Koko. Da muka te nan aka buga primary race, sai muka samu wanda ya winning. Sai muka je Bagudo, nan Bagudo muka je Maje, muka je Ilo, muka je sauran Kawoje da sauransu, inda dama kowane zone team guda zai represent wannan zone. Sai a tonin Birnin Kebbi a buga final, abin ga semi final, final, kamar yadda an ka guda. Ba kowane local government ne. Wannan ne shine inter local government ne, within Birnin Kebbi local government ne shine ana gudanar. Kuma muna godiya da shi irin korafin da mun kai da mu masu harkar wasanni, organizing secretary da shi mai girma Salin da Maryam Kawoje da suke ɗaya daga cikin waɗanda ke bamu ƙarfi da goyon baya na gudanar da wannan, da shi mai girma Fana. Kuma muna ƙara jinjina da shi Alhaji Abubakar Dutsen Mari, muna mai godiya ƙwarai. Sannan duk abin da yake nema, Ubangiji Allah ya ba shi.